Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar Inuwa, kashi na 24. Bayan fidda speakers, shugaban ƙasa ya ci gaba da wasu naɗe-naɗe da suka shafi ofis ɗinsa da suka bada mamaki. Masu bada shawara akan fannoni da dama na mulkinsa da sauransu. Akwai manyan dattijai da aka san su, aka san jajircewarsu wajen faɗa gaskiya da yin aikin gaskiya akan ayyukansu da ma tsaurinsu. A zaɓin nasa ya kasance akwai matasa masu jini a jika irinsa. Ya matuƙar sake ɗaukar hankalin talakawa ƙasa a kansa. Har yanda wasu ke nuna masa ƙauna ma sai abin ya baka tsoro. Yayin da dattijan ƙasar Naya, musamman waɗanda suka ƙwallafa rai a mulkin, suka fara shaƙa daga takun na shugaban ƙasa. Dan suna masa wani kallo ne kamar na takun saƙar nuna kishin matasan ƙasar da mayar musu martanin sun babbake komai a baya su ma. Hakan yasa ba 'yan jam'iyyarsa kawai ba, har wasu 'yan jam'iyyun da sarakunan gargajiya suna zaman yin mitin da tattauna take-taken Ramadan ɗin. Sarai yana jin wasu abubuwa da ke faruwa, amma sai ya biris kamar kunnensa a toshe yake, idanunsa kuma a makance suke. Ya yi matuƙar mai da hankali wajen tsara yadda yake buƙatar a tantance masa kabinet ɗin nashi da taimakon manyan mutanen da ke zagaye da shi na kirki. Duk da akwai masu fuska biyu a cikinsu har ma a cikin matasan, kafin su amshi mukaman da ake burin bawa kowannensu. A daren yau manyan dattijan nan da al'amuran su ke keɓantuwa ga al'ummar ƙasa suka yi zaman tattaunawa na musamman a tsakaninsu dangane da ganin bayan Alhaji Hamid Taura, da zukatansu ke raya musu duk wani abu da shugaban ƙasa Ramadan yake yi, yana yi ne bisa umarninsa. Wato a zahiri dai Ramadan shine shugaban ƙasar Naya, amma a baɗini Alhaji Hamid Taura shi ke mulki, kamar da yadda suke ga sauran shugabannin baya, wanda shi ma Ramadan ɗin haka suka tsara a kansa. Sai dai tun kan aje ko ina ga komai yana shirin su kurkuce musu. A cikin tattaunawar tasu ne oga kwata-kwata ke ambatan a wannan gabar ya kamata matar shugaban ƙasa ta nemi ofis ɗinta. Cikin mamaki duk sauran suka dube shi, don san ba su fahimci muhimmancin yin hakan ba a gare su. Dan murmushi ya saki tare da ɗaukar kofin abin da ke gabansa ya zuƙa ya aji. Cikin ɗacin ya ce, na fahimci a yanzu da kujerar First Lady kawai za mu iya fara yaƙar wannan yaron, tun kafin al'amarin nasa ya fara yin nisan kiwo da ko bola sai ta fi mu daraja. Amma ranka ya daɗe, ka manta First Lady ɗin Sweet 16 ce, kuma girman ƙauye? Iyakar tafa O level ne, babu abin da ta taɓa sani a siyasa balle sha'anin mulki. Rayuwar ma yaushe ta gama fahimtar ta? Duk wannan raunin nata ne yasa nake tunanin a bata ofis. Shiru suka yi suna sake ninkaya a nazari, don har yanzu ba su ga wani alfanun hakan ba a gare su. Sai tsagwaron kwamacala da shirman da ƙasar tasu take tunkara. To amma sun san halin oga da shegen zakule-zakule, sai dai duk sanda ya zakulo wani abu, za ka samu mai muhimmanci ne a gare su daga baya. A lokacin da suke can suke tattauna yadda First Lady Rauda Dauda Hutawa da ta koma Rauda Ramadan Taura za ta mallaki ofis. A nan Taura House, Ramadan da ke ganawa sirri da kakansa ke zaune a keɓantaccen falon baƙi na Alhaji Hamid ɗin suna tattauna muhimman batutuwa. A cikin tattaunawa tasu ne kuma Alhaji Hamid Taura wa Ramadan batun saka Rauda a makaranta don ta ci gaba da karatu. Don hakan na da matuƙar muhimmanci a mulkinsa da kuma ita kanta. Ramadan da ke kai yankan kilishi bakinsa ya wani ɗan guntun murmushi da bai da maraba da na takaici. Kafin cikin tausasa harshe ya ce, Baffi, wannan shi na so nuna muku akan auren nan. Ta ya za a yi shugaban ƙasa na da mata mai matakin O level a ilimi, sannan 'yar shekara 18, ta yi yarinta da yawa? Wannan duk ba damuwa ba ne Ramadan. Sai ma ka fi jin daɗin controlling ɗinta yadda kake so. Za ka ce ni na faɗa maka haka a nan gaba, idan idanunta suka buɗe akan abin da kake ganin ba za ta iya yi ba. To amma Bafi, ni a wannan gabar ma ban ga amfanin yin karatun nata ba. Dan ni dai yanzu ba zan bari ta ƙetare ƙasar na ya ƙaro ilimi ba. Sannan ba ni da sha'awar barin iyali na shiga harkar siyasa. Sosai tunaninka ya sa na farin ciki, sai dai kuma bai da nasaba da daƙile mata zancen ci gaba da neman ilimi. Ba lallai sai ta ƙetare ƙasar Naya ba, a cikin ƙasar nan ma ya kamata ta yi karatun. Kai kanka hakan kima ce a gare ka da ƙara ba talakawa ƙwarin gwiwa game da mulkinka. Za ta iya shiga duk jami'a da take so a ƙasar nan, ko kuma ta yi karatun online na ƙasashen ƙetare in ma su take so. Amma zamanta babu karatu ba zai yiwu ba, ko da ba za ta shiga siyasa ba. Akwai abubuwa da yawa da suke buƙatar ta a mulkin, ko da kai da ita ba kwa buƙatar kasancewa a cikinsu. Ɗan jim Ramadan yayi, sai kuma ya ɗan ɗaga kafaɗa, sannan ya ci gaba da cin kilishinsa. Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Kawai ya faɗa ya tsuke bakinsa. Shi ma Bafi bai sake cewa komai akan hakan ba, sai ma murmushi da ya. Sannan ya ɗauko musu wani zancen da ya shafe su kuma. Yau ta kasance Asabar, Ramadan na gida bai fita ko ina ba, da yana buƙatar hutu. Saboda likitansa ya tabbatar masa siga ɗinsa ya yi low sosai, sannan jininsa ya haura sama, alama hayaniya ta fara masa yawa. Shawaran daktan ya bi, dan yanzu yana matuƙar buƙatar ganin ingantacciyar lafiyarsa fiye da baya, ko dan ya samu damar sauke haƙƙin mutane a kansa. Baccin safe ya yi sosai, har ta kai saro da ba su tunanin yana gidan ba.
Kusan 12 rana su Lubuna suka baje a ɗakin sama, wanda a tsari shugaban ƙasa da iyalansa ne kawai ke da hurumin zama a cikinsa. Zaune suke a baje, kowa na sabga gabansa. Ga kayan ciye-ciye da suka sa Kuku ya shirya musu. Wasu ko an yi oda su ne daga wajaje daban-daban. Su duka ukun babu mai shigar mutunci, daga mai bonshot da vest sai mai tirikwata da singlet. A can falon ƙasa, wanda shine na uku a jerin faluka na uku, da kai tsaye zai kawo ka sashen iyalan shugaban ƙasa, Rauda da Basma da Bilkisu ne zaune. Bilkisu na daga gefe tana aikin nata na karatu da kuma bincike-bincike. Basma da Rauda kuma suna kallo a laptop ɗin Basma, cike da shauƙin fim ɗin. Sai Mama Ladi da ke gefensu tana ta sakar hannu, wadda alama ya nuna kayan sanyi ne na yara. Sai dai rabin hankalinta na kan talabishin ɗin da ake nuna maimacin labaran daren jiya. Sanye cikin ƙananan kaya na shan iska ya fito, baƙin wando ne a jikinsa, mai launin fari guda biyu a gefe da gefe, sai baƙar t-shirt. Kayan sun masa matuƙar kyau kasancewarsa mai hasken fata. Sai dai fuskar na fa babu ɗigon fara'a, ga kuma alamar baccin da bai gama sakinsa ba, duk da dai dama ba wai ya cika yin fara'ar ba ne, sai ga wanda ya ga dama. Tsaf falon yake a tsaftace, ga wani ƙamshi na musamman na tashi mai saka nutsuwa da kwanciyar hankali. Daga can gefe cike teburin dining yake da kayan karin kumallo, kamar yadda Kuku bai gajiya da shiryawa a kullum. Duk da bai taɓa ganin alamar wanda aka yi domin shi ya taɓa ci ba, sai matar gidan kawai. Duk da yunwa da ke cin cikinsa, maimakon ya nufi dining ɗin kai tsaye, sai ya samu ɗaya daga cikin kujerun falon ya zauna. Yana ƙoƙarin kunna TV su Lubuna suka fito daga korido ɗin ɗakunan Rauda suna kwasar dariya. Turus suka yi a tsaye suna duban wanda ba su yi tsammanin gani ba zaune a hakimce a falon. Yayin da shi ma Ramadan ɗin ya yi tsam domin shigan muryoyin dariyar ƙanan nasa cikin kunnensa, da shi san bai ma san da zamansa a gidan ba, ko ya ce ya manta da batun zuwansu. Duk da kuwa ma ta jima da sanar masa cewar za su dawo nan da zama kafin ta dawo. Amma jin Baffi da Anni babu wanda ya masa maganar, ya sa ya ɗauka mahaifiyar tasa ta janye batun, duk da har yanzu suna ƙasar Ingila ita da fa. A hankali ya ɗago idanuwansa ya zuba musu tare da watsa musu wani irin gigitaccen kallo, wanda ya kiɗa masu gaba ɗaya har fitsari na neman kubce musu. Dan a rayuwarsa ya yi matuƙar tsanar shigar banza. Shi ko akan iyalinsa ne ma bai cika son ganin matarsa tana sa ƙananan kaya ko da yaushe ba. Sanin dokarsa ya sa Lubuna da Munira kwasa a guje suka koma hanyar da suka fito, yayin da Aina ta daburce matuƙa, dan tun da ya kama ta a US tana abin da bai dace ba suke wasan ɓuya. Ta kuma haramta a kanta zama duk inda ta san za su haɗu tun da ya dawo naya. Ko maganar haɗa ta aure ma da shi da ake, tana matuƙar buƙatar hakan, dan tana mutuwar sa Ramadan tun ba yanzu ba. Sai dai tana fargaba da sanin mawuyacin hali ne ya amince da aurenta. Shi yasa ta fiye da zuga mahaifiyarta, wato Adda Asma, akan tarwatsa auren Ramadan ɗin kawai. Dan kafin abin da ta hango a cikin idanunsa ya fita a fatar bakinsa ya sake gigita ta, ta kai durƙushe ƙasa. Sai kawai ta tafi da rarrafe, dan bata san ta ya za ta miƙe ta yi gudu ba, tsabar rikicewa. Wani irin numfashi Ramadan ya ja na tsananin ɓacin rai, ya tura leɓensa na ƙasa cikin baki ya shiga taunawa da ƙarfi, yayin da zuciyarsa ke ambaton sunayen Allah domin son yin controlling ɗin fushinsa. Tsawon mintuna 2 ya buɗe idanunsa, tare da miƙa hannu ya ɗauki telefon ɗin da ke tebur ɗin kusa da shi, sai kuma ya yi shiru yana tunanin wayar ina zai kira. Telefon ɗin ɗakin Rauda ya kira, sai dai har ta katse ba a ɗauka ba. Ya ɗan ja tsiririn tsaki tare da mai da akalar kiran nasa zuwa falon ƙasa. Dan iya na ya san za ta iya zama idan har ba ta ɗakinta da kuma falon sama. Da sauri Mama Ladi da ta ɗaga kiran ta miƙo wa Rauda da suka mai da hankalinsu kan kallo ita da Basma kan wayar. Rauda ta ɗago da sauri tana duban Mama Ladi da ke miƙo mata kan wayar. Su masu Bilkisu ita suke kallo. Ranki ya daɗe, ina ga daga sama ne wannan kiran, dan ba a yi magana ba. Ba tare da Rauda ta ce komai ba ta kai wayar kunnenta da tunanin ko Sulbuna ne. Aminatu, ki same ni yanzu nan. Duk da ba kowa ke kiranta da wannan sunan ba, hakan bai hana gabanta faɗuwa ba. Ta yi saurin duban sama a ɗan gigice. Jin ƙarar ajiye wayar da ya saka Rauda miƙewa tsaye har tana cin tuntuɓe da ƙafar Basma. Allah ya taimake ta bata kifa ba Bilkisu ta tare ta. Yi a hankali Anti Rauda, kar ki je ki ji wa kanki ciwo. Kai kawai ta iya jinjina wa Bilkisun. Ta fara haura mata takalar da ɗan gudu-gudu. Duk da hakan bai hana bayyana nutsuwarta a tafiya ba, wadda ta zame mata halitta tun bayan da Sayyidi Abubakar ya saita mata rayuwa. Ramadan da ke zaton bullowarta daga ƙasan, ya shiga watsa mata wani kallo da tun kafin ta ƙaraso hanjin cikinta suka fara barin sauran kayan cikin suna kaɗawa. Tana masa kallon mutum mai ƙarancin kirki, amma kallon da yake jifanta da shi a yau ya yi tsanani da yawa. Gashi bata san akan me yake dubanta haka ba. Dan ko da wasa bata taɓa yin tunanin zaman Sulbuna a saman zai iya ɓata ransa ba, tunda dai ƴan uwansa ne. Bilkisu ta ture littattafan da ke gabanta ta miƙe da sauri tana gyara gyalen jallabiyar jikinta, dan ba ta raba ɗayan biyu su Aina'u ne. Saman ita ma ta fara haura da sauri-sauri, don haka Basma ta miƙe ta bi bayanta. Hawowar su Bilkisu saman ya daidai da ƙarasowar Rauda da ke ta ambatan sunan Allah a gabansa.
Dan bata taɓa cin karo da irin kallon muzancin da yake mata a wajen kowane mahaluki ba. Turus Basma da Bilkisu suka yi ganin wanda ba su yi zaton gani ba, don du a zatonsa su Aina ne suka kira Raudan ta landline. Ganin fuskar yayin nasu ya tada hankalin su Bilkisu, don kowa ya san idan ya fushi fita hayyacinsa yake. Duk da dai ba su san dalilin kiran Raudan ba, amma tsoron da suka gani a fuskarta ya sa su suma shan jinin jikinsu. Cikin ƙarfin hali Bilkisu ta ambaci sunansa cike da ladabi da shakka. Yaya, wani shegen kallo ya watsa mata ita ma, sai dai kafin ya ce komai, wayar jikinsa ta hau ƙara. Ya san ma ce, da haka ya ɗaga yana jan numfashi da ƙyar tsabar ɓacin rai. Baya raba ɗayan biyu su Munira ne suka yi kiranta. Ba wata magana ta bari suka yi mai tsayi ba, dan bata bashi damar cewa komai ba ta yanke wayar. Ransa ya ƙara ɓaci. Yana ajiye wayar Bilkisu da ta fahimci wadda ta kira saboda sunanta da ya fara ambata a farkon wayar. Ta zauna a ƙasa a gefensa. Cikin tattausan harshe ta ce, "I'm so sorry yayanmu, wallahi ba laifin Anti Rauda ba ne." Tsafta zayyane masa komai tun ranar da suka zo. Bai ce komai ba, sai dai ya tura hannayensa a cikin gashinsa, tare da jingina bayansa a kujerar yana wani limshe ido. Tsawon minti ɗaya, kafin ya buɗe su a hankali suka sauka akan Rauda da Basma ta riƙe wa hannu gamgam saboda lura da yadda jikinta ke rawa ɗazu. Ta san dole ne ta ji tsoron yayan nasa irin wannan yanayin, tunda ba taɓa gani ta ba wataƙila. Ko su da suka saba gani a duk sanda ya burkice irin haka tsananin tsoronsa suke. Janyewa ya maida ga Basma, "Kira min su." Ta jinjina masa kai kafin ta zare hannunta tana cewa to. Da hannu ya nuna ma Rauda kujerar da ke gefensa. Ta zauna a ɗarare tana ci gaba da ambaton sunayen Allah. Babu wani jimawa suka fito duka, kowacensu da zabgegen hijabi kamar matan liman. Dogabansa suka ƙarasa suka zube a ƙasa, kowace ta sunkuyar da kai. Hakan ba ƙaramin mamaki ya ba wa Rauda ba. Duk da halin da take ciki ita ma, a ranta al'ajabin yadda suke tsoronsa take. Ga su dai manya su ma. Ita dai tana zaune a inda take, yayin da har yanzu Basma take gabansa a duƙe. Bai wani tsaya tambayar su ko jin ta bakin su ba, ya fara magana a nutse amma muryarsa a kausashe. Na ba ku mintuna 10 kacal ku tattara ko matsan ku ku koma sashen baƙi. Idan kuma har na kuma ganin wata da kayan 'yan iska a jiki, wallahi wallahi ba za ta sake sa kafarta a gidan nan ba har na bar shi. 'Yan iska kawai. Matata kuma kar ku fasa mata duk abin da kuka yi niyya tare da kwasar maganar mu kuna kaiwa ma. Ina daidai da ku. Daga haka ya musu nuni da su miƙe su bar wajen. Sosai Rauda ta yi mutuwar tsaye akan furucinsa na ƙarshe. Matata kuma kar ku fasa mata duk abin da kuka yi niyya da kaiwa ma maganar mu. Ina daidai da ku. Menene dalilinsa? Ba ta da mai bata amsar nan, da haka ta ɗan saci kallonsa ta gefen ido. Ta janye a hankali saboda wani shegen nishin takaici da ta ji an saki a kusa da ita. Munira ce, ta watsa mata wani irin mugun kallo na zaki san ko mu su waye. Sannan ta bi bayan sulbuna da suka nufi ɗaki don tattare kayansu. Dafa ta Basma ta yi ganin kamar ta tsorata da abin da Munira ta yi. Cikin raɗa yadda yayan nasu ba zai ji ta ba ta ce karki wani damu kanki, babu abin da suka isa su miki. Don wallahi duk tsoron yaya suke kamar mutuwarsu. Iyakar iskancinsu na bayan idonsa ne. Kuma tunda mu ma muna gidan nan, ko kallon banza ba za su miki ba sai ya ji. Kanta ta girgiza Basma a hankali, ita ma ta ce a adan Allah, kar ku ƙara faɗa masa komai Basma. Wannan ma da kun bari na masa bayani yadda ba zai zarge su ba. Tab, wai tsoron su kike ji? To wallahi ki ma cire, dan sa'an talabuna wutar kara ne sai da izo. Kar ki yadda su ga rauninki, za ki sha wahala. Gara ki fito masa a mara kunya ke ma, dan nan gidanki ne, kowa ya zo ya zauna ƙarƙashin ikonki ne. Yanzu dai ki sami yayin ki bashi haƙuri. Dan yana so idan ya fushi ko da ba laifinka ba ne ka bashi haƙuri. Duk da maganganun su Basma sun yi tasiri a ranta, sai bata nuna ba. Har ga Allah kuma tana jin daɗin zama da Basma da Bilkisu a gida. Ganin kowa ya fice a falon haddasa aina riƙi-riƙi da akwatuna, ya sa Rauda yanke bin shawarar Basma. Sai da ta ɗan ƙara jin sakanni da fitar tasu, kafin ta dubi inda yake kamar kaza da ƙwai fashewa a ciki. Duk da ya ji alamar idonta a kansa bai motsa ba. Rauda ke zaune kanta a ƙasa, ta ƙara damƙe bakin ɗan kwalin atamfar da ta yafo a kanta, sannan ta ɗan zamo jikinta daga kujerar kaɗan. Zani da riga ne a jikinta sun mata matuƙar kyau, don an yi ɗinkin daidai da jikinta. Don Allah ka yi haƙuri ba za a sake ba. Dai maganar a hankali kamar kuma za ta fashe da kuka. A nan ɗin ma bai ko motsa ba, sai dai ya ji ta sarai don shi mutum ne mai ƙarfin ji. Shi yasa Anna ko gulmarsa ba ta yi in dai yana gidan. Tsawon mintuna 2, har Rauda ta sake buɗe baki za ta sake ba shi haƙuri, sai ta yi shiru, saboda ɗagowar da ta ga yayi daga jingina jikinsa da ya a kujera yana sauke mayatattun idanuwansa a kanta. Za ta iya jure zama a wajen da yake, amma ba za ta iya jurewa kallon birkitattun idanuwansa da suke mata ba, saboda suna da wani irin ƙarfi da kwarjini a gare ta na musamman. Kallonta yake sosai kuma kai tsaye, wanda ta rasa me yake kallo a jikinta, don ta kasa dubansa ita.
Tsabar kunya ji take kamar ta nutse a wajen ta huta. Sai da ya mai isarsa sannan ya janye idanunsa ya maida ga agogon da ke tsintsiyar hannunsa. Ba tare da ya amsa ban haƙurin ba, ya ce, "Ina buƙatar abinci." Daga haka ya sake ɗauke kansa, ya maida ga talabishin ɗin da ke taɓaɓatu a katafaren falon da ya fi kowane falo haɗuwa da tsaruwa a cikin gidan. Numfashin da ya toshe mata makoshi ta ja da ƙarfi ya wuce cikin ciki, ta feso shi a hankali tana miƙewa. Sai kuma wani irin fargaba ya ɗarsan mata a zuciya, don ta san dai akwai karin kumallo a kan dining. Tana shakkar nuna cewar za ta haɗo masa wani abun, bata san amsa da zai biyo baya ba. Rashin mafita ya saka ta nufar dining ɗin, ta shiga buɗe abincin da suke wajen kala-kala. Sama hankalinta bai kwanta da su ba. Da haka ta sake dawowa inda yake zaune, tana ƙoƙarin durƙusa a gabansa ya mata nuni da kujera. Babu fuskar yin musu, sai kawai ta zauna a ɗan ɗofa na kamar ɗazu. Dama zan ce ko za a duba lunch ne, don wancan ya huce. Shiru ya bai amsa ba, hakan ya sa ta ɗan ɗagowa ta saci kallonsa. Sai ta ga ita yake kallo, sai dai tana ɗago ido ya janye nasa cike da basarwa. Duk yadda kika yi. Ya ba ta amsa tun kafin ta ce wani abun. Tsam ta miƙe a wajen ta nufi ƙasa, shi kuma ya ci gaba da kallonsa, zuciyarsa na kisima masa wasu abubuwa daban akan Rauda. Yana buƙatar matarsa ta zama mai buɗaɗɗiyar ƙwaƙwalwa, ko don mu'amala da mutanen da ke cikin gidan da ma masu shigowa. Bai cika son matarsa ta zama mai ƙarancin shekaru ba, amma shawarar Bafi ta sa hakan baya damunsa yanzu. Cikin sa'a Rauda ta iske kukun gidan na shirin tsara abincin rana, ogansu na tsaye a kan shi. Duk da wannan kicin ne dama da iyakarsu da waɗanda suka shafi sashen ake wa girki. Da haka ta dakatar da shi akan ya tattaro kayan karin kumallon da ke sama. Za ta yi wa shugaban ƙasa girkin rana da kanta. Kuku ya so yin magana, sai dai babu fuskar hakan. Sai ya miƙa mata littafin da ke ɗauke da tsare-tsaren abincin da Ramadan ke ci saboda yanayin lafiyarsa. Tana tsaka da duba Bilkisu da ta wuto falo ta shigo, don iyaka sulbuna kawai aka maida sashen baƙi da ke falo na biyu. Cikin 'yar tsokana Bilin da ke hawa kan kabinet ɗin kicin take faɗin, "Yau da alama dai amaryarmu da kanta za ta yi babban yaya ango girki kenan." Murmushi da kunya ne suka lulluɓe Rauda a lokaci guda, ta sa littafin ta ɗan kare fuskarta. Littafin Bilkisu ta amsa tana dariya ita ma, tare da faɗin, "That is good, my sweet auntie. Dama na so na baki shawarar nan tun ranar da muka yi na dare ɗin nan. Ina ga yana da kyau ragamar girkin mijinki ya dawo hannunki, ba wai ki bar wa kuku ba. Tunda ke special first lady ce da ta bambanta da na baya. Tunda na ga yaya ya fi buƙatar girkinki a gidan kawai, ko muryarki bai san fita." Murmushi nan ma Rauda ta yi kawai. Bilkisu ta ci gaba da faɗin, "Yaya mutum ne mai tsantsani, shi yasa baya cin abincin kowa sai na Anne. Dan na ɓangaren mu ma ya san 'yan aiki ne suke yi." Cikin jin daɗin shawarar Bilkisu, da ganin mafita ce ma ga fargabar shirin sa'an ta Hanna da ta rasa yadda za ta bullo musu, ya sa Rauda faɗin, "Insha Allahu zan yi iyaka ƙoƙari na, Anti Bili. Na gode sosai." "A'a, mu ne da godiya tunda mu za a kula mana da yayanmu." Nan ma murmushi kawai Rauda ta yi. Daga ƙarshe Bilkisun ce ta taimaka mata saka komai yadda ya kamata. Sai kukun ya zama ɗan kallo, dan Bilkisu gwana ce wajen sarrafa girki. Sai kuma tambayoyi da suke masa akan na'urar da ba su gane ba, ko idan suna buƙatar wani abu da ba su san inda yake ba. Basu wani ɓata lokaci ba komai ya kammala. Suka ba mu kukun da ke ta aikin haɗa sauran abincin waje. Kasancewar an kwashe abincin karin kumallon da ke kan dining ɗazu, ya ba wa Rauda damar shirya abin da suka shigo da shi ita da Bilkisu da Basma. Har yanzu yana inda suka bar shi. Sai dai saɓanin ɗazu da yake kallo, yanzu 'yan aiki yake yi a sistem ɗinsa. Har suka yi suka gama bai ɗago ya kalle su ba. Sai da su Basma suka sauka, Rauda ta ƙaraso inda yake. Bata mance akan abin da ya mata ba ɗazu. Da haka ta zauna akan kujerar da ke fuskantarsa a ɗofane. "Ga abincin na an shirya," ta faɗa cikin sanyin muryarta da ke da matuƙar tasiri ga Ramadan ba tare da ita ta san hakan ba. Kansa kawai ya ɗan jinjina mata ba tare da ya ɗago ba. Sai da ya ja kusan mintuna 3 sannan ya miƙe ya nufi dining. Rauda ta dafa mishi baya tana mai satar kallon yadda yake taku cike da ƙuruciya da mazantaka irin ta masu shekarun da ba su gaza nashi ba. Alamar akwai lafiya da ƙarfin jini a tattare da su. Duk da Bilkisu ta bata shawara haka ta yi, duk da ya ɗan yi mamakin yadda ta yi komai kai tsaye, ba kamar waccan ranar da daddare ba, amma sai ya danne. Cikin nutsuwarsa ya fara cin abincin bayan ya kalli agogon da ke ɗaure a hannunsa. Rauda ta yi ƙoƙarin barin wajen don a matuƙar takura take dama. Jimana, wani irin tsargawa cikin ta yi, don a tunaninta ko abincin ne bai masa ba. Ta dawo da baya tana ƙoƙarin haɗiye fargabarta. Abincinsa ya ci gaba da ci kamar ba shi ne ya kiranta ba. Sai da ya ja kusan mintuna 2 a hakan, kafin ya ce, "Ba a ajiye min abinci a wuce a banna a waje sai ka ce mara gata." Idan ta fahimci zancensa yana nufin dole ne sai ta zauna a wajen har sai ya kammala. Kai, mutumin nan akwai izza. Shi bai san a takure take da hakan ba ne? Ai ko wannan mutumi akwai izza, don nima na ga izzar. Masu saurare, kamar fa zaman Rauda da Ramadan ya fara gyaruwa ko?
To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.